Kafin mu shiga darasi, muna miƙa wa kanmu ta'aziyya da kuma roƙon addu'a ga babban sheikhin malaminmu, a Sheikh Muhammad bin Abdullah bin Zarban Al-Ghamidi, wanda yake shine shugaba mai kula da sashen kuɗi na Jami'ar Musulunci na Madina na tsawon lokaci kafin ya zo ya ritaya. Jiya Allah ya masa rasuwa, kuma yau a sallar la'asar aka yi jana'izansa a nan Madina ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan taliki rahimahullah ya zama sanadiyya na buɗewa 'yan Nijeriya wato kaso mai girma a Jami'ar Musulunci ta Madina, wabil akhas arewacin Najeriya. A da lokacin da safara tana Lagos, da wuya ka ji 'yan arewa sun samu admission a Jami'ar Madina. Amma Allah da ikonsa, da lokaci ya zo sai aka gane cewa ashe akwai janibin da idan aka ba da muhimmanci, saƙon da jami'a take so ta isar za a samu. Yasa aka fara daura Kano, Ilorin, Sokoto, Maiduguri, Bauchi, ga sunan dai. Ya sa ana daura, ana ɗiba ɗalibai. Ni ɗin nan a sanadiyan dauran da ya zo Maiduguri na samu zuwa jami'a. Manya-manyan malamai na ƙasar nan da yawa ɗalibai ne waɗanda suka fita daga Jami'ar Musulunci na Madina. A da a kowace shekara bai wuce a samu yara biyar, shida ba, amma a zamaninsa ya kai a lokaci guda akan samu ɗalibai mutum 25, 30 su samu admission, bal fiye da haka. Akwai lokacin da a Maiduguri kaɗai an samu mutum biyar ko fiye suka samu admission a Jami'ar Musulunci wato ta Madina. Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum idan muka haɗu da shi, sawa'un mun je hajji ne ko umra ko kuma wace munasaba ta haɗa mu, nasiharsa babba tsoron Allah da kuma haɗin kai. Tsoron Allah da haɗin kai. Kuma yana mana gargaɗi, kada ku yi faɗa da masu mulki. Da iya idan ce zai faɗa da mai mulki, ba zai iya isar da saƙon da yake so ya isar ba. Kai baka hana su abin da suke yi ba, su ba su barka kai abin da kake so ba. Saboda haka ku kiyayi fito na fito da shugabanni. Wannan yana daga cikin wasiyar da yake wa ɗalibai yawanci lokuta. Allah ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Ɗazu muke magana da ɗaya daga cikin 'yan uwa, ya ce akwai lokacin da yana Maiduguri yana zuwa daura, ya je Darul Qur'an ziyara, ya ga ana shigo da ruwa a tankin mota. Ya ce aina ake samun ruwa? Suka ce gashi nan wannan tanki ake saya. Ya shiga azuzuwa, ya ga ɗalibai duk inda ya kama musu a Kur'ani suna karantawa, har ya zubar da hawaye. Da zai fita ya ce to zai ba da kuɗi a tona bohol, sadaka jariya ga gyatumarsa. Yau shekara 24 ga bohol ɗin yanzu haka yana aiki. Allah ya gafarta masa, ya sanya kabarinsa, da shi da sauran malumma na sunna da suka riga mu gidan gaske, Allah ya gafarta musu. Kuma abin da suke fata Allah ya sa buƙata wato ta cimma abin da ake so.